Zaki in bugu. Sama na zaki in bugu sadaukin dambe. Kada ka gudana mugun magangari na Alhaji Tanko. Ta, ta. Haba karakar ina girman yaron, saboda ɗan yaro ne.
Ga bai da daɗin dambere.
Wallahi ba dambe da kai ba ‘yan mage, in an jima, in ka sai shayi, shayin ka bai da daɗin kurɓa. Kai bari yaron gaba da daɗin dambe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kalmar sauraron mu a koda yaushe inda kuke tare da mu a gidan wannan TV namu mai albarka, Al'ummar mu TV, kamar yadda kuka saba kuke biye da mu muke kawo muku wato shirye-shirye na ɓangaren harkar wasan gargajiya da spota na ƙasa da 'yan wasa, duk za ku dinga ganin mu da su kamar yadda kuke ganin mu da su a baya a gidan wannan TV namu. A wannan lokaci gani tare da abokin aiki na wato Jamilu Jibrin Jamash wanda muke tare da shi da kuma baƙonmu wato wanda ya ziyarci wannan gidan TV namu wato Saminu M yau Saminu J Umar wanda ya tattako tun daga Saminaka jihar Kaduna kenan, wato yau ya shigo jihar Kano wanda ya zo kallon shahararren wasan final da aka yi a jihar Kano jiya. To yau ya ɗan ziyarci wannan gidan TV namu mai albarka wanda a gurguje yanzu Malam Saminu za mu ce barkanka da zuwa wannan guri.
Barkanka da wannan lokaci mai gida, da fatan kana cikin ƙoshin lafiya.
To akwai abokin aiki na Jamash wanda shi ma yanzu zan ba shi dama a mu ji abin da zai tattauna da shi a wannan lokaci. Malam Jamash, bismillah.
To jama'a, assalamu alaikum. Oga Saminu J Umar, muna maka barka da zuwa Kano Kanawan Dabo. Duk da dama ku Zazzagawa ne, yaran Kanawa ne. Duk da haka muna maka barka da zuwa Kano. Kuma ka ga wasa wanda zan iya cewa kai a matsayinka na Bakude, me za ka iya ba wa duniya akan wasan da ka gani jiya wanda aka fafata tsakanin 'Yar Mage da Ramadan Garba?
To alhamdulillah, ina ma kowa fatan alkhairi da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. To kamar yadda waɗannan masu gidan nawa, domin kowa a nan mai gidana ne. To magana da zan yi a nan shine maganar gaskiya, wasa jiya ta yi daɗi sosai. Domin wasa an tashi ba rauni, ba wani rauni da za a ce mutum sai ya je wani asibiti ko kuma wani makamancin haka. Kawai dai an ɗan samu matsala na ɗan ƙugewa, dama wannan in dai kana aikin wahala ko kuma aiki bai dole sai ka sha wahala kafin ka yi nasara a kowane lokaci. Gaskiya wasa ta yi daɗi, alhamdulillah.
To dai ka dai amsa wannan da dabara. Yadda ka gaya min cewa dai wai kai rabin ka Bakude ne kuma rabin ka Ba'are ne. Amma ni dai na san cewa kai Bakude ne kai. Ina son ka gaya mutane ne saboda na ka amsa ne da 'yan dabarun.
Da maganar gaskiya dai ni bakude ne sosai, amma ko a gidanka an ce ka so na ƙwarai. So abin da ya sa ni kudu gidana ne kuma ba zan taɓa iya barin ta ba in Allah da iya wahala, in dai ka ga na tashi a kudu to na daina kallon dambe ne gaba ɗaya. To amma menene, arewa akwai wanda nake so. To wasu da yawa suna cewa wai kamar cewa wai ni bani da alƙibla, ba wai rashin alƙibla ba ne. Yanzu idan ku duba Autan Ɗan Bunza, Autan Ɗan Bunza ba are ne, amma ina da masoya a Gwaramada, ina da masoya a kudu, ina da masoya a arewa. To su kuma wa'incan wanda suke son shi a zuciyarsu, kaga za ku ce ba su da alƙibla kenan. Akwai ɗan damben da arewa dole dole sai ka ji daɗin shi, kamar dai Ramadan ina son shi sosai, duk da ana wasan nan da mu tsakaninmu da shi ga ƴar mage ga shi, to amma fa domin Allah ni fa ba na son wasan ta gwani.
Kuma Saminu J Umar, akwai wata magana wacce ka faɗa ƙwaya ɗaya wacce da yawa wasu misali musamman 'yan ɓangaren Jamus wanda suke cewa gwaninta 'Yar Mage an ga an mishi ɗan rauni a fuska, amma na ji ka ce wata 'yar kujewa. Wato kai wannan baka ɗauke shi rauni ba, kujewa ce ko ya kake ɗaukar wannan?
To wannan dai a tunanina da rauni ne da a wajen kafin a tashi wasa za a yi announcement kuma za a ga an zo ana kanikancin shi, amma duk wannan ɗan kujewa ne ko wanda kowa ko fuskar Ramadan ne yanzu ka duba bakin Ramadan shi ma za ka ga a ɗauko wannan taban.
A to kana ganin cewa shi wato kowa dai ya riki kowa kenan a wasan.
Eh, gaskiya a wasan nan kowa da ke kowa, domin a wasan ba za ma kai tunanin za ka kai wannan lokaci ba har a je, saboda arewatawa dukkansu Ko akwai abaran da ni waya da shi ya ce min wasan nan ka je ba za ta wuce minti 10 ba, wasa an riga an tashi. Sai kuma ga wankin hula ya riga ya kai dare.
To fa yana jin ka fa. Wannan ba'aran fa yanzu yana jin ka.
Eh, ni na sai yana ji na kuma zai gani.
Saminu, mun ji ka ce kana ɗan son Ramadan kuma kana son ƴar mage. Wanne ka fi so a ciki?
Domin Allah ina son su, kowanne ina da dalilin da yasa nake son shi. Har yanzu na kasa cire ma zuciya na wanne na fi so a ciki.
To kafin dalilin, ai dole sai ka zaɓi wanda kake so, sai ka ji wanda ya ɗan fi tsarza ma a rai. A ciki wane ne wanda ka tako ka zo saboda wasan sa nan a cikinsu?
Domin Allah, domin Allah, ni a wasan nan duka kawai na ce Allah ya ba mai rabo sa'a. Ni a cikin biyun nan gaskiya ba ni da kawai da zan ce na fi son wannan. Domin Allah.
To yanzu misali, kai bakude ne ko Jamus ne?
Gaskiya ni ba kude ne.
Kai bakude ne?
Eh.
To ya aka yi ka shiga kudu?
Abin da yasa na shiga kudu saboda yanayin jarumai da nake gani. Wanda zan ga in dai dambe da su ake ba gudu ba ja da baya, kawai sai dan kan da a gudu gara yaro ya faɗi. An san in ya faɗi ya fi yaro suna, har yanzu wannan taken tana nan. To ni wannan dalilin ne yasa kawai.
To Jamawa ba jarumai kenan.
Eh, jama'a akwai jarumai, amma ai an ce ko a gidan giya akwai babba.
To yanzu ka yarda kudu su suna gaban Jamawa kenan?
Gaskiya na yarda kudu tana gaban Jamus, amma da yawa mafi akasari mutanen Jamus za su ga cewa kaman Jamus ne take gaban Arewa saboda irin kyaututtukan da suke ci ko kuma wani abu da suke ci haka, ba a nan ba ne. Domin Allah.
Jamus tana gaban kudu kenan kake so ka ce.
Gaskiya kudu dai tana gaban Jamus da abubuwa da yawa, iya dambe, zuciya wanda a yi.
Da me? Kamar su da me? Eh.
To abin da nake so ka fahimta a nan wajen gaba ɗaya, mu za a ga ɗan damben mu a ce wai ba su da fawa, wai ba ma musu gata ko kuma wani abu makamancin haka.
Eh.
A'a, ba ma musu gata ba ne. Da a ce rashin nuna gatan da mutane suke faɗa ba a musu gata.
Saminu, alƙiblarka ta nuna gabaki ɗaya dai kai bakudan ne zuriya. To amma mu dawo kan kudun taka gabaki ɗaya.
Gaskiya.
Yanzu sai aka ce kudawa. Da aka ce kudawa, yanzu a 'yan wasan nan naku gabaki ɗaya wasan waye ya fi burge ka?
Domin Allah a wasa wanda wasan su tafi burge ni, na farko zan ce Yar Mage. An azo na biyu ina da Sha'aban.
Biyu kenan.
An azo na uku yaron da nake ji da shi amma har yanzu ana ganin kamar ya zama gawa, Shagon Kosilaye, saboda akwai burge duka ina ji da shi.
Eh. Uku. Kai dai kana ji da su. Su ukun nan.
Su ukun nan kawai Allah.
To masu kallon da saurare, kun ji Saminu ya ce duka a kudawa mutum uku yake so, sauran baya son su.
A'a.
A'a. Ya abin yake Saminu? To ai ka ce su wanda ka fi burge, wanda suka fi burge ka.
A'a, ai an ce wanda na fi so, wanda suka fi burge ni suna burge ni kamar irin su Garkuwan Dutse da sauransu.
To sauran ba sa burge ka kenan. Eh, to su suna burge ka?
Suna burge ni gaskiya.
To ba dalilin da zaka ce.
To yanzu kuma mu dawo kan Zuciyar Dambe group ɗinka na WhatsApp. Muna ganin group ɗin yana kewayawa sosai a duniya. Kuma ni da kai mun yi magana da mutane da yawa suna tuntuɓan cewa suna so su tsinci kansu a cikin wannan group ɗin. Wani bayani za ka yi mana akan Zuciyar Dambe group tun da ka zo ƙafa da ƙafa ka yi magana, kuma wani lokacin idan ina commentary ina magana in ce duk mutumin da yake so a sa shi a cikin wannan group na Dambe Zalla, na dambe da ake iya samu a ciki za ka samu. To ga ka zo ƙafa da ƙafa ka taso ka yi magana, to wani bayani za ka yi mutane akan wannan group na Zuciyar Dambe?
To da fari dai mun gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya kawo mu wannan lokaci. Magana da zan yi akan wannan group shine ni ina kishin al'ada na, ma'ana kamar wasan da ake yi na gargajiya ai al'adar Hausawa ce. Hakan ya sa na yi creating ɗin abin da zan ga kamar mun ci gaba. Misali, su ɗan YouTube a kowane lokaci ƙoƙarin su su bidiyo su sa shi a YouTube. In su bidiyon nan za su sa shi a YouTube. In sa shi a YouTube sun sa ne domin mutanen da yake ƙauye, yake birni, ko baka kusa da su ko baka zo gidan wasa ba domin su kalli wannan wasa. Kaga sun kawo mana harkar sauƙi ne. To still kuma da na tsaya ni ma na ce to wa'innan mutane da suke ƙoƙari kamar 'yan jarida kenan wanda suke ɗauko wannan bidiyo su sa shi a YouTube ɗinsu. To ni ma misali idan za mu ɗan rage aiki tunda su ma suna so kamar muryar su a dinga ji, kamar kyamarar su ko kuma bidiyon da ake ɗauka ɗin da suke yi, mu ma mu ƙara tallata musu. Sai na ce to bari mu buɗe wani group mai suna Zuciyar Dambe, group ɗin WhatsApp. Tunda mafi akasari yanzu zaka ga mutane in dai kana da babban waya zaka ga mutum yana WhatsApp. Hakan ne yasa sai mu yi creating ɗin wannan group mu sa mai Zuciyar Dambe. Da Dambe Zalla ne amma ya koma Zuciyar Dambe. So wannan group ɗin abin da ta ƙunsa shine a yau ayi wasa Kano, Abuja, daidai kenan, sai Maraba, sai Lagos, sai Katsina. Wannan gida biyar ɗin a kullum ai wasan a kullum zaka dinga ganin wasan.
To ka manta da Saminaka.
To, Saminaka dai gaskiya har yanzu baran ce ba muna da wani tsayayyen ɗan jarida, domin Allah da muna da shi da tuni ita ma zan sa ta a ciki, saboda wannan gari na ne, ina son ta sosai kuma ina mata fata alkhairi a kowane lokaci.
Idan mutum yana so ya shiga, ya zai wannan magana shiga wannan group ɗin taka?
To domin Allah wannan group ɗin na farko idan kana so ka shiga sai ka biya 1,000 in kai supporter ne. Dole ne wannan 1,000. Abin da yasa ake karɓar wannan 1,000 ba don komai ba saboda data ake amfani da shi. Kaga kai ko kullum zaka dinga kalla ne a cikin wannan group. Zaka yi tunanin cewa to ai zaka shiga wayan naka ma misali group na WhatsApp dole sai ka yi amfani da data. Da wanda zaka ɗauko ko su ƴan jarida abin da suke sawa suna sawa ne domin bidiyon su ya dinga advertising, yana shiga wayan wani ya dinga shiga wayan wani, ma'ana suna so a dinga downloading ɗin shi kenan. To in ka ce zaka yi downloading daga YouTube ɗin su misali in za a ci ma 10 ne, in ka yi sauke shi ne a cikin group na WhatsApp bai wuce a ci kamar ₦2 ba, kaga an samu sauƙi kenan. To kuma a Najeriya ko in ce a duniya gaba ɗaya komai yana son sauƙi ne. To amma wanda ba a karɓan kuɗin su shine kamar ɗan jarida, ƙungiya na dambe, sai ɗan dambe. Wa'innan mutane uku zuwa huɗu haka kamar mace in tana kallon wasa, saboda duk wata nasara da zaka ga an samu to dole sai da hannun mace a ciki. Shi yasa mace ba za a taɓa karɓan kuɗinta ba, ba don komai ba don samun farin ciki na yau da kullum.
To Saminu, kowa ya san kamar yadda kai wannan bayani a Kaduna, wato duk da an ce yanzu Saminaka ana dambe, akwai Kudawa a Kaduna, akwai Kudawa a Kano, akwai Kudawa a sauran gari. Me fatan ka da su?
To gaskiya a kowane lokaci bani da fatan da ya wuce a ce ina musu fata alkhairi, kamar ga ɗan damben gari na, a ce ɗan dambe a gari na ne gashi duniya ta san shi, kamar da ake damben Warriors ɗin nan, domin kana kallon wasan damben Warriors mafi yawancin mutane ƴan garin su ma kamar sun ƙara ɗaga musu sunan gari ne, ba don komai ba saboda wannan ƙarfi da wannan ƙungiya take da shi, kuma an yi ne domin promoting ɗin wasa. To gaskiya babban buri na ga ɗan wasa na na gari na, ma'ana Angon Bawa wanda suke tare da Saminaka, in ga cewa yaro na ne yau a ce ya zama wani abu a rayuwa, zan ji daɗi matuƙa domin na san zai kawo mana ci gaba a rayuwa.
Gaskiya ne. To masu kallon mu da sauraron mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da mu da Saminu J Umar, wato wanda ya taso tun daga Saminaka ya duro wannan guri. Muna kowa da kowa fatan alkhairi a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, Al'ummar mu TV. Yawwa, ko da yaushe duk mutumin da yake da sha'awa idan ya zo jihar Kano, ka shigo jihar Kano, garin jihar Kano, wato inda jami'ar Dambe take, idan kana so ka yi program wanda za a zo a tattauna da kai akan harkar wasan gargajiya, ƙofa a buɗe take. Idan ka zo muna wato ƙofar Muzugal Ɗan Kulu Plaza, wanda za ka zo a tattauna da ku. A bayan ba ku manta ba muna cewa duk wanda zai tako in ya shigo Kano yake so za a interview da shi, muna karɓar ₦10,000. Idan kuma ta voice za mu da kai muna karɓar ₦5,000. To idan Allah ya sa ka tako ka zo har cikin wannan gidan TV namu mai albarka, za mu karɓi ₦5,000 har tsawon wata 3. Muka sa wannan a wannan lokaci. Muna muku fatan alkhairi a koda yaushe.